To sai matafiyi da mara lafiya shine 7 da 8. Shi matafiyi kala kala ne. Akwai tafiya cikin sauƙi, akwai tafiya cikin wahala. Akwai tafiya ta kusa, akwai tafiya ta nesa. Akwai tafiya ta saɓo, akwai tafiya ta biyayya. To tafiyan ma har kashi kashi ce. Akwai inda tafiya take zama haramun, akwai inda take zama wajibi, akwai inda take zama mustahabbi, akwai inda take zama makaruhi, akwai inda take zama halal. Tafiya haramun shine tafiyar saɓo da fashi da ƙwace da sata da yin ayyuka na baɗala. Wannan tafiya haramun ce. Tafiya ta zama wajibi kamar tafiya masallaci ko tafiya haji ko tafiya gurin da ya zama wajibi kai wannan ko sada zumunta da makamantansu. Wanda tafiya ke zama mustahabbi kamar tafiya neman ilimin da bai zama wajibi a kanka ba. Wanda yake zama makaruhi zuwa wajen hira da shiririta da ɓata lokaci da ɓata dukiya. Da kuma abin da yake mubahi ne shine kamar farauta idan ta bi ƙa'idodin da aka sharɗanta da sauran abubuwa na wasanni da ba saɓawa shari'a ba. Saboda haka sai kuma tafiya takan iya zama nesa ko ta zama kusa, ko ta zama da wahala ko ta zama da sauƙi, kamar tafiya akan abin hawa kamar jaki, doki, alfadari, raƙumi, ko kuma tafiya akan keke ko akan babur ko akan mota ko a jirgin sama ko a jirgin ruwa ko a jirgin ƙasa. Sannan tafiyan nan ta kai wato adadin yanayin da aka yarda cewa idan mutum ya yi irin wannan tafiya ya sha azumi. To wannan duka za su sa a sha azumi. Amma a tafiyar da za ta zama wahala ga wani za ta iya zama sauƙi ga wani. Wani zai ga tare kuke tafiya amma shi yana shan wahala, shi kuma kai kuma kana samun sauƙi, ko shi yana samun sauƙi kana samun wahala. Don haka shi sauƙin tafiya da rashin sauƙinta al'amurin ne nisbi. Ga wani akwai wahala, ga wani kuma akwai sauƙi. To tunda mutane sun bambanta, dan kaga wani yana azumi kai baka yi, ko kuma wani baka yi shi yana yi, ba abin zargi ba ne. Kamar yadda sahabbai suka ce mun kasance a lokacin tafiya wasu mu suna azumi, wasu mu ba sa yi. Masu yin ba sa zargin marasa yi, marasa yin ba sa zargin wato ainihin masu yi. Da masu yi da marasa yin duka sun yi tarayya a cikin rashin zargin juna. Sai dai idan aiki ya taso, wanda ba sa azumin sun fi ƙoƙari saboda su suna da kuzari a jikinsu, suna da energy. In suka tashi sai kaga sun yi aikin da yawa. A wata rana Annabi alaihi salatu wassalam iya ba waɗanda ba sa azumin, ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajr, wanda ba su ɗauko azumi ba yau sun gama kwashe lada, wanda ba su ɗauko azumi ba sun kwashe lada, saboda an zo yin aiki waɗannan sun gaji, waɗannan kuma suna cikin wato hayyacinsu. To sannan kuma mutumin da ya san ya ɗau azumi zai gamu da wahala a lokacin tafiya ko yana shan wahala, kada ya ɗauka. Haka in ya ɗauka ɗin kuma ya ga wahalar ta yi tsananin da ba zai iya ɗauka ba, zai iya karyawa. Saboda an tarar da wani mutum jama'a sun masa inuwa, ana masa fifita. Annabi alaihi salatu wasallam ce me ya faru gare shi? Aka ce azumi ya ɗauko lokacin tafiya kuma gashi ne ya kasa kaiwa. Sai ce laysa minal birr as-siyamu fi safar, baya cikin nagarta dan ya ɗauko azumi da zai sha wahala ko kuma ya zama ba zai iya kaiwa ba. Da haka kenan mai tafiya zai iya kaddara tafiyarsa da wahala ko da sauƙi yadda ya saba yin ta. In zai iya yin azumin sa yayi, in zai iya shan ruwa ya sha. Sannan kuma in ya ga shan yafi, musamman kamar ga wanda zai yi aiki kuma a halin tafiya, ko kuma ya ga yin azumin yafi saboda ba wani aiki zai ba kawai, kuma a zaune yake, kuma a cikin AC, kuma a cikin lafiyayyen mota ko lafiyayyen jirgin sama ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa, ko abin hawansa mai kyau ne, kuma tafiyar wa illan tanalhu darura, ko da babu wata kunci zai iya wato sha, zai kuma iya ƙin sha. Sannan mun ji 7 da 8, sai 9 da 10 shine wato tsoho da kuma mai larurar farfadiya, wato an samu 10 kenan. Tsoho ko tsohuwa shine wanda shekarunsa sun ja hatta kai ba zai iya yin azumi ba saboda jan shekaru. Wata ran za ga tsoho tsufa ya gamu da ciwo, wata ran kuma tsaba tsufan ne, shi kansa tsufan ai ciwo ne, bale kuma a ce ya haɗu da wani ciwo. Domin da tsufa da ciwo abokan juna ne, wannan ya tsunkuni wannan, wannan ya tsunkuni wannan, wannan ya tsokano wannan, wannan ya tsokano wannan. Saboda haka in mutum tsoho ya kai irin wannan shekarun da ba zai iya yin azumi ba, to sai a dinga ciyarwa a bakacin azuminsa. Duk sanda ya kai azumi sai a bayar da abincin da zai ishi mutum ɗaya, ko ɗanye ko dafaffe. Haka za a yi ta yi har Ramadana ya wuce, ko kuma a tattara kwanakin a lokaci guda a yi ciyarwa guda 30, ko a ciyar da mutum 30 a bakacin azuminsa. Haka tsohuwa ba. Haka wanda yake da larura ta wato ainihin farfaɗiya, shi larurarsa farfaɗiya ce. Duk sanda yana tsaka azumi sai ya faɗi, sai ya ɗau awanni zai farfaɗo. To.
Wannan akwai sahabbai masu irin wannan larura, kamar Abdullahi dan Umar ya kasance shi ma kan yi farfaɗiya wani lokaci, kuma ya farfaɗo sai ya ci abincinsa. Sahabbai kuma sun san haka yake yi, saboda ya ɗauki wannan kamar wani bugu ne na mutum ya fita cikin hayyacinsa, in ya dawo yana buƙatar ruwa, yana buƙatar abinci, ko baya rama azumin wannan ranar da abin ya faru, domin yana ɗaukar sa ne a darbun ne, wato min durubi abin nan, wato kamar bugun aljanni. Kun ga wannan ya zama a larura ce da za a iya yi wa mutum sauƙi, kamar yadda a cikin Muwatta'i Maliki. To haka nan kuma akwai mai larura na 11 da na 12. Akwai mai larura ta farfaɗiya da kuma mai larura ta abin nan kai, mai larurar ciwon ƙishirwa da mai larurar ciwon yunwa. Shi wannan larurarsa shine baya ɗaukar lokaci bai ci ba, shi kuma wannan larurarsa shine baya ɗaukar lokaci bai sha ba. Duk da za su iya zama abu guda, amma dai ana bambanta su. Wani larurarsa sai ya ci wani abu duk tsawon lokaci, in bai ci wani abu ba zai jikkita. Wannan kuma duk tsawon lokaci in bai sha wani abu ba zai jikkita. To su ma waɗannan za su je asibiti, kamar yanzu irin masu ulcer mai tsanani ɗin nan da wasu ciwuka da suke da tsanani. To waɗannan mutum ya san yana da irin wannan, in Ramadana ya zo sai ya je ya shawarci likita, ya ba shi shawarwarin ya ya kamata ya shiga watan Ramadana da nau'in wannan ciwo nasa, domin kada a fara azumi kuma ya kasa jurewa, ko ya kasa kaiwa, ko kuma ya kasa wato abin nan. Da haka shari'a ta yi la'akari da su, su ma ta sassauta musu, ta taimaka musu, ta kuma yi la'akari da cewa idan larurar tasa ta ƙishirwa ɗin ko ta yunwa zaunanniya ce wacce ba ta warkewa, sai ya dinga ciyarwa. Idan kuma wannan larura tasa ko ƙishirwa wato ta ɗan wani lokaci ce, ko kuma a wani yanayi ne abin yake zuwa, to kaga in yanayin ya wuce sai ya je ya wato rama azumin. In ko ba mai wucewa ba ne, to sai dinga ciyarwa a bakaci. Ma'ana dai shari'a ta tausaya ma wanda ya tsinci kansa a wata larura da dole ya dinga shan ruwa lokaci ba lokaci, ba zai iya ɗaukan awa 10, awa 12, awa 14. Wani guran ma har azumin awa 16 suke yi, awa 16 suke azumi. Ka gani, awa 8 kawai suke shan ruwa. Akwai wanda suka ce ma a wata ƙasa a wani yanayi sai da aka yi azumin awa 18, ya zama shan ruwa da sahur da buɗe baki da komai a cikin awa 6 za a yi. Kaga wannan azumin ya yi abu ne. Akwai kuma shekarar da wasu azumin ma iya na awa 9 kawai suka samu, ma'ana fitowar rana da faɗuwarta a ƙasa awa 9 kawai yake yi. Rana tana fitowa ne ta faɗi a tsawon awa 9. To iya azumin su na wata 9. Wasu kuma ranar sun ta fito ba ta faɗi ba sai bayan awa 15 ko 16 ko 17, har 18 ma an samu a wata shekara da ta wuce a wani yankuna na duniya. Akwai kuma masu dare gaba ɗaya, akwai masu rana gaba ɗaya, rana ma ba ta faɗuwa. Waɗanda rana ba ta faɗuwa kuma gashi azumi an gina shi akan ka ɗauko shi daga fitowar rana, daga kai fitowar alfijir ka sauke shi zuwa lokacin faɗuwar rana. To su gaba ɗaya a cikin ranar ma ake. Wannan ya za su yi azumi? An tambayi lajana ta manyan malamai na duniya, sun musu fatawa cewa su yi la'akari da mutanen da suke kusa da su idan su suna da dare da rana.